Siyasa ba da gaba ba. Labari na takwas, Matsalarmu. Marubuci Usman Umar Assakafi. A wannan zamani da muke ciki na rashin tabbas ɗin 'yan siyasa, musamman idan suka hau karagar mulki, ya sa fahimtar mutane ta rabu biyu a kan shin idan 'yan siyasa suka raba kuɗi a lokacin kamfe jama'a su karɓa ne ko kar su karɓa? Sannan idan sun karɓa dole sai sun zaɓi wanda ya ba su kuɗin ko da bai cancanta ba? Shin mene ne makomar al'umma a lokacin da suka sayar da 'yancinsu suka karɓi kuɗin wanda bai cancanta ba, sannan suka zaɓe shi? Waɗannan suna daga cikin tambayoyin da ake yawan tafka muhawara a kansu. Alhaji Sambo Modibbo mutumin kirki ne wanda duk gari sun shaida da karamcinsa da tausayinsa. Babban ma'aikaci ne a birnin tarayya Abuja. Yana can amma kullum zuciyarsa na gida, domin duk wani abin ci gaba da ya ga zai amfani al'ummarsa sai ya yi iyaka ƙoƙarinsa don ganin ya kai abin jiharsa. Irin waɗannan kyawawan halayya ne ya sa jama'ar gari suka neme shi da ya tsaya takarar gwamna a jihar. Tsoron zubewar mutuncinsa ya hana shi fitowa daga farko, amma da suka matsa hannu sai ya amince. Alhaji Garba Habu shi ne ɗaya ɗan takaran, shahararren ɗan kasuwa ne da ya yi ƙaurin suna wajen ba da bashi yana ɗaura kuɗin ruwa. Kullum tunaninsa shi ne ta ya za a yi biyar ta koma goma, shi ya sa ma ya fito takara domin a fahimtarsa babu inda ake samun kuɗin banza irin nan. Alhaji Garba Habu ya rikita garin da ruwan kuɗi, ya rinƙa saya wa matasa babura suna ta kaɗe yara. Ya rantse dai sai ya hau kujerar ta kowane irin hali ne. Shi ko Alhaji Sambo Modibbo kullum a cikin ƙoƙarin bayyana kyawawan manufofinsa yake, yadda zai kawo sauƙin rayuwa, ya samar da aikin yi, da kuma wayar da kan al'umma akan su zaɓi cancanta ba wadda zai raba kuɗi a lokacin kamfe idan ya hau ya fanshe kuɗinsa ba. Ana dab da zaɓe ne Alhaji Garba Habu ya shiga gidan rediyo neman alfarmar ƙuri'un jama'a. Ya bayyana cewa shi ne yake tare da talakawa, shi ya san damuwarsu, ba ma wadda baya garin ba, balle ya san halin da talakawa ke ciki. Ya rufe da shagube ya ce, kada jama'a su biye wa 'yan bula da sitati mazauna garin Abuja. A ranar zaɓe Alhaji Garba Habu ya sake kuɗi kamar ɗibo su yake a bola. Jama'a kuwa suka ruɗu da irin kuɗin da suka samu a ranar, suka ƙi zaɓen cancanta, suka sayar da 'yancinsu ta hanyar zaɓen Alhaji Garba Habu. Aka sanar da Alhaji Garba Habu a matsayin wanda ya yi nasara, matasan da aka musu ruwan kuɗi suka sha kayan maye kala-kala, har ta kai ga sun je sun ƙona gidan Alhaji Sambo Modibbo suka yi fata-fata da komai. Da ƙyar da taimakon Allah Alhaji Sambo Modibbo da iyalansa suka tsira, bayan an yayyaga masa riga an ji masa raunuka. Daga ranar ya bar jihar ya koma Abuja, ya ce kuma ba zai sake fitowa takara ba, sannan ya maka sabon gwamna a kotu akan a bi masa kadunsa. Amma abin mamaki hatta waɗanda suka gayyato shi tun a farko akan ya zo ya tsaya takara sai da suka butulce masa, suka koma goyon bayan Alhaji Garba Habu. Bayan sabuwar gwamnati ta zauna da gindinta ne Alhaji Garba Habu ya fara fito da salon mulkinsa na zalunci a jihar. Duk wata dukiyar jihar ya tattara ya sa aljihunsa. Sannan kuma babu wanda ya isa yi magana. Mutum na magana zai tura masa 'yan daba su je har gidansa su ci masa mutunci, wasu ma a aika su har lahira. Talakawa suka shiga mawuyacin hali na tsadar rayuwa da ƙunci, ga rashin tsaro, suka yi ta dana sani. Ina ma a ce ba su biye wa karɓar kuɗi ba, suka zaɓi cancanta, wato Alhaji Sambo Modibbo. Ƙarshe.